Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin A Dalili Na, wanda Rabi'atu Nasida Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salma na ba mu labarin cewa nan na gyara zamana na soma baiwa baba labarin duk irin abubuwan da suka faru jiya da irin sanda Maryam take yi wa Bashir tun ranar da ya dawo ƙasan nan. Ta ce ba ido ina nan abu ne yake cikin zuciyarsa, domin an ce zancen zuciya a tambayi fuska. Hajiya ta buga mun tsawa cike da fushi, ta ce, "Ke, duk abin da na faɗa miki baki ji ba ko?" Abba mata wani irin kallo ya ce, "Kina nufin ba kya son ‘yar ɗan uwanki ta auri ɗana ko?" To sai kuma jikinta ya yi sanyi lokaci guda, yanayin jikinta ya sauya, ta yi ƙasa da kai ta ce, "Ba haka ba ne." "To menene?" ya faɗa cikin zafin rai. Ta ce, "Abin da ya sa Bashir bai da ra'ayin aure a yanzu, babu dalilin da za a matsa masa. Shi yasa nake gargaɗinta da kada ta gaya wa kowa maganan nan, amma da yake ba ta jin magana, ba isa a gaya mata ta ji ba sai da ta faɗa maka." Abba ya ce, "Ke, kirawo min Maryam." Na miƙe zuwa ɗakin mu, na iske Maryam zaune a tsakiyar gado, ga akwatin kayanta biyu a gabanta. Ta ce na saki baki galala na ce mata, "Waɗannan kayan fa?" Sai ta miƙe tana faɗin, "Baba Sanusi ne yiwo min waya, ya ce min lalle yanzu in tattaro ya nawa ya nawa in koma gida don kada na ci gaba da soyayya da Bashir, kuma don mun kori Alhaji Sagir zai kuma nemo wani, har yana faɗin ba zai yi haihuwar banza ba, dole sai ya fanshi wahalarsa ta hanyar azurta daga mijin da zan aura." Ta ƙarasa maganar hawaye na zuba a idonta. Tausayinta ya kama ni ainun, har na ji nima kamar zan fashe da kuka. Na dafa kafaɗarta na ce, "Ki yi haƙuri, Anti Maryam, soyayya gaskiya ce ba ƙarya ba. Insha Allahu sai kin auri yaya Bashir idan Allah ya sa mijin aurenki ne. An ce tun ran gini tun ran zane, yanzu dai ki zo, in ji Abba. Muka shiga falon, kana kallon fuska Hajiya ji take kamar ta shaƙe ni. Ba mun zauna, Maryam ta gaida Hajiya da Abba. "Maryam, da gaske kina son Bashir da aure?" Abba ya tambaye ta. Ta jiyo tana kallo na cikin alamun razana kafin ta ce masa eh. Ya ɗan yi shiru kafin Abba ya kuma tambayar ta, "Saboda me kike son shi?" Sai ta yi tsit, jin ta kasa bashi amsa ya sa ya sallame mu muka koma ɗaki. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To yamma ta yi, Baba Sanusi bai ga Maryam ta koma gida ba. Sai biyo baya. Wannan karan masifa har da hajiyar mu ta shafa. Don ya ce ga dukkan alamu akwai saka hannunta a cikin taurin kan da Maryam take masa. Ta ce, "Haba yaya, ya kake so na yi da raina? Maganar da nake faɗa maka fa yanzu Salma ta faɗa wa abbansu, ya kuma amince da auren Maryam da Bashir. Yanzu yana jiran dawowar Bashir ɗin ne kawai ya ji shi nashi ra'ayin. Ya ce kuma ya gama magana, sai dai idan ƙiyayya za a nuna wa jininsa ko kuma a nuna masa." Baba Sanusi ya ja dogon tsaki ya ce, "Duk Maryam ta ja mana wannan tsaka mai wuyar. Me za mu samu a wajen wannan ɗan banza mai shegin taurin kan tsiya wanda uban shi da ji sai abin da ya ga dama yake yi?" Hajiya ta ce, "Ni wallahi yaya, idan ba mu amince da wannan magana ba, hakan zai kasance mun matsala a wajen mijina." Sai zaro mata jajayen idanunsa ya ce mata, "To uwar son miji, har me Ibrahim ɗin ya tsinana miki a rayuwarki da za ki riƙa fifita shi akan ‘yan uwanki da kuwa naki?" Ranta ita ma ya ɓaci, har idanunta suka kaɗa, ta ciji leɓe. Tabbas idan duniya da gaskiya, danginta da duk wani wanda ya shafe ta ba za su kushe mijinta ba. Saboda ya cika mutum ɗan halak wanda ya san mutuncin mutane, duk wata ɗawainiya tasu ya ɗauka. Ba kamar ma gidan Baba Sanusi wanda za a buɗe bayan mota a cika masa ita da kayan abinci, ya tafi da su ya ɗura a cikin sto ɗinsa.
Amma wai yau shine yake tambayar me aurenta ya tsinana musu. Da gyaɗa kai, babu abin da son zuciya yake haifarwa sai ɓacin zuciya. Da haka ta miƙe za ta shiga ɗaki, shi ko cikin sauri ya sha gabanta ya ce mata, wato don na faɗa miki gaskiya shine za ki yi fushi? Da share hawayen da ya taru ta ce masa, ka yi haƙuri yaya, ba fushi na yi ba. Ya ce, to wulaƙanci ne ya sa da na yi magana za ki tashi ki tafi? Sai ta koma ta zauna. Ina jin ka. Shi ma ya koma ya zauna, ya ɗan sassauta fushinsa ya ce, yanzu me kike nufi a yi? Ta saukar da ajiyar zuciya. Yaya, ba na son kana zagin mijina domin ban ga abin da ya na zagi ba. Idan har amarya ba ta hau doki ba, ai ba ta ɗauki kaya ba. Yi wani mayaudarin murmushi wanda ya firgita Hajiya ita da kanta, saboda ta san sharrinsa da makircinsa. Wasu ɗaya ubansu ɗaya, amma ta tabbatar son abin duniya kaɗai yake mata. Idan a ce ba ta da komai ko kallonta ba zai ba, kuma zai iya ɗaukar kowane irin mataki a kanta idan har ya rasa damar da yake samu a gunta. Ya ce mata, Zinaru, ki taka a sannu, kuma ki riƙa sanin irin maganar da zaki faɗa mu. Ta ce masa, yaya, dole mu haƙura mu aminta da Maryam ta auri Bashir. Sai miƙe tsaye ya yi taki uku ya juyo ya ce, naji, me amfanuwar da za mu yi? Kai ma ka san ba ƙaunar shi Bashir nake yi ba, in ban da ƙaddara ta ina zan amince Maryam ta aure shi. Naji, amma ina son ki sani idan ya aure ta mun yi asara fa kenan. Idan kuma muka ƙi, ba na raba ɗaya biyu, Alhaji shi kuma zai iya sakina akan ƙin amincewar mu, musamman da yake ya gama ganewa ina ƙin auren Bashir ɗin da Maryam. Ya yi tsit, ya tabbatar ba shi da abin takama kamar mijinta, duk abin da ya ce yana so yana samu. Don haka ya saukar da goron numfashi ya ce mata, yanzu dai tambayar da na yi miki ina son samun amsa, wani amfani za mu yi ga auren? Ta ce, auren Maryam da Bashir ya fi mana amfani fiye da komai. Ya gyara zama yana kallon ta, ina jinki. Idan ta aure shi muka saka mata ra'ayin son dukiya har ta fahimci amfanin kuɗin a tare da ita, kaga kenan duk abin da muka faɗa wa Bashir, tunda yana kallon mu a matsayin surukai, ba zai musa mana ba. Idan har kuma muka mallaki Bashir, mun gama mallakar dukiyar Alhaji, tunda shine mai faɗa a ji akan dukiyar. Kai idan da hali ma ko da lahira aka aika da shi, ai lokacin yarka tana da gadon dukiya. Sai a nan ya kyalkyale da dariya ya ce mata, kin hango abin da ni na kasa hangowa, don haka kin zo da dabara cikin sauƙi. Kin san ni yadda nake son kuɗi, ɗaukar ran kowa ne ba komai bane a wajena. Don haka ban ƙi bana rasa Maryam da mijinki da kuma shi kanshi Bashir ɗin idan aka samu akasi. Tsoro ko ya kama Hajiya saboda ta tabbatar zai iya aiwatar da abin da ya faɗa. Ita kanta ta san yana iya haɗawa da ita idan bai samu yadda yake so ba. Jikinta a mace ta ce masa, wannan ma bai taso ba, za mu yi nasara. To, amma keken shago ne wanda ake masa lakabi komai da ruwanka, saboda komai ana saidawa. Hawa uku gare shi, kowane hawa akwai abin da ake sayarwa. Daga ƙasa ana saida kayan masarufi, kama daga lemo da sauran kayan ciye-ciye. Bangare ɗaya kuma akwai irin su nama da kifi, sai wanda ka zaɓa. A nan yaya Bashir ya fi zama, a nan ne ya ware wani sashe daga can gefe ya gyara shi ya zamar masa ofis. Babu abin da yake yi sai aikawa abokan kasuwancin mahaifinsa saƙonni na gida da na ƙasashen waje da maƙotan jihohinmu. Kullum yana cikin aiki, baya samun hutawa. Karfe 7 yana ofis, baya dawowa gida sai lokacin kwanciya bacci, aƙalla ƙarfe 12, don wani lokacin ma har ƙarfe 1 yana kaiwa. Abba ya yi faɗan har ya gaji ya sa mai ido, ban ce maka ka daina takura kanka ba? Yakan ce, Abba, ni yanzu yaro ne, ba zan takura ba, zan yi duk abin da ya dace na yi, don haka ka je gida ka samu ka huta.
Lokacin hutu ne Allah ya kawo maka, ni dai fata na ka yi ta mana addu'a Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Abba yana matuƙar jin daɗin hakan, ko da yaushe ba shi da farin ciki illa shi. Bashir, dole ne maka addu'a saboda kai ne abin alfahari na. To, lokaci zuwa lokaci Abu ya fi zama a ofis ɗin yaya Bashir saboda yana jin daɗin yadda Bashir ɗin yake tafiyar da harkokin kasuwancin cikin kulawa da adalci. Karma 11 wannan ranar, Bashir ɗin yana zaune a kan kujerar shi ta ofis yana saka hannu a kan tulin takardu, sanyin AC yana ratsa ko'ina a ofis ɗin. Haka yake ta ƙoƙarin ganin ya gama saboda mutane a waje suna jiran shi. Wani maula ta kawo shi, wani aiki ya zo nema, wani alfarma, wani sayayya, wani hajarsa yake son tallatawa. Kowa kuma sai ya ce shi yake son gani saboda adalcinsa da alherinsa, kamar yadda aka yi rububin ganin abbanmu a can baya. Suleiman ya shiga ofis ɗin da sallama, ya rusuna ya ce, "Wannan Jafar ɗin ya damu sai kun gana yanzu. Mun gaya masa kana da ayyuka da yawa a yanzu, ya ce a gaya maka lalle yana son ganin ka saboda ƙasar zai bari a yau." Sai Bashir ya aje biron ya gintsa fuska yana kallon Suleiman sama da ƙasa. Akalla yana cikin kyakkyawar shiga ta doguwar riga shadda ruwan kwai da bakin takalmi, kamar yadda yake dogo mara kiba kadaran kadahan, jikinsa kamar na Bashir ɗin, jikinsa sai zuba kamshin turare yake yi. Ya zama ɗan binni sosai, sai dai har yanzu alamun karkara ba su bar jikinsa ba. Abin da yake baiwa Bashir mamaki da shi, duk abin da zai yi sai ya riƙa baya-baya kamar wani bare. Ya ja tsaki ya ce masa, "Suleiman, ina jin a gabanka ya kumbur ta ce tsakanina da kai bai fi sati ɗaya ba da na baka ko?" Ya gyaɗa kai. "Eh, haka ne." "To don me yasa kake min magana kana son koyar da kai haka? Ni da kai ai duk ɗaya ne, ka saki jikinka da ni dan Allah." Ya gyaɗa kai ya ce, "Insha Allahu zan kiyaye." Sai ya ɗauko takarda ƙarama ya bashi ya ce, "Ka kai wa Alhaji Mahmud ɗin, ka ce direba ya kai ka gida da waɗannan kayan da na sa a zuba a but ɗin motata. Zan yi wa Salma waya, yanzu za ka amso mana abinci a gurinsu." Ya amsa cike da ladabi ya fice. Bashir ya bi shi da kallo cike da takaici yana girgiza kai, ya ce, "Ban san me ke damun Suleiman ba." Ya ɗauki waya ya kira, "Hello, kun gama abincin ko?" Ya ce masa, "Eh, mun gama." "Da kyau, me kuka dafa mana?" Ta ce, "Akwai waina da miyar taushe, akwai soyayyar shinkafa da miyar kwai." Ya ce, "Yawa, da kyau, akwai kifi Suleiman zai kawo, a yi min farfesun shi sai a kawo min da yamma." Ta amsa da to, kafin ta kara da cewa, "Illar kawai shi Suleiman ɗin ya faye jin kunyan mu da yawa, ga kuma ƙauyanci." Bashir ya ce, "Sai haƙuri Salma, wata rana sai labari." Ya kashe wayar. Lokacin da ya ga Abu ya shiga cikin ofis ɗin, ya tsuguna da sauri yana gaida shi. Bayan sun gaisa, ya baiwa Abu wajen zama ya zauna, ya soma tattara hankalinsa zai soma yi masa maganar kasuwa, sai ya dakatar da shi. Ya ce masa, "Ina batun magana ci gaba da makaranta na Salma da Maryam?" Ya tattara hankalinsa ya ce masa, "Ai Abba, waɗannan yaran ba karatu suke son yi ba, aure suke so a yi musu." Abba ya ƙara tsuke fuska. "Shi yasa ka ƙi mai da hankali ka nemo musu?" Ya yi ƙasa da kai bai ce komai ba. Abba ya murmushi ya ce, "To yadda ka ce aure suke so, gaskiya auren suke so, kuma shi ɗin za a yi musu, kai ma kuma auren za ka yi a wannan lokacin." Bashir ya cika da mamaki yadda Abba ya zo mai da irin wannan magana, ya kuma ɓata rai abinda bai taɓa masa ba. A bisa dole ya kuma natsuwa sosai ya ce, "Abba, wannan aikin ba zai bani damar in ga matar da zan aura ba, don haka bani da lokacin tsayawa na yi soyayya da wata mace." Abba ya ce, "Bashir, lokacin da na yana wa aikin na fi ka shiga garari saboda ba ni da mataimaki, amma saboda na yi wa iyayena biyayya na yi auren, na kuma zauna lafiya lau da matar da suka zaɓa min har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarta. Tana ƙaunata, ina ƙaunata.
Rasuwarta ta janyo min damuwa mai yawan gaske, irin wacce ban taɓa shiga ba a rayuwata. Yau shekara ta 29 da rasuwa, amma rana ba ta taɓa fitowa ta koma ga Ubangijinta ba tare da na tuna ta ba. Ba komai ya kawo min alherin aurenta ba da samun ɗaɗe tamkar da goma ba sama da biyayya ga iyaye. Yin shiru yana kallon Bashir wanda ya haɗa zufa, idanun shi sun yi jajir. Irinsa ido ya ce masa, "Abba, ka sama min matar da zan aura." Ya yi murmushi tare da faɗin, "Na gode Bashir, na gode maka. Daidai da rana ɗaya zuciyata bata taɓa kawowa za ka bani kunya ba, duk umarnin da na baka kana bi, don haka zan haɗa aurenka da ‘'yar uwarka Maryam." Sai gyaɗa kai. "Eh, Maryam na zaɓa maka." Ce, "Ina godiya Abba, Allah ya ƙara girma." Bai ce, "Ni ne da godiya, babu wani farin ciki ga iyaye kamar su ba da umarni ga ɗaya bi." To, dab da za ta fita daga ƙofar falon su Bashir ya shiga yana riƙe da jakarsa ta ofis. Yana cikin ƙananun kaya, ƙarfe 10 dare aƙalla ta wuce, kana ganin sa kasan akwai gajiya sosai a tare da shi, da ƙyar yake buɗe idon shi saboda bacci ne a idanun nasa. "Dan Allah yaya, ka riƙa hutawa saboda aikin da kake yi yana yin yawa, kar ka riƙa azabtar da kanka fa." Bai samu damar min magana ba, ya wuce falo ya watsar da jakar ya kwanta akan kujera. Ya ce, "Salma, kawo min ti kofi ɗaya da abinci mara nauyi. Daga nan ki shiga ɗaki na ki ɗauko min maganin nan da nake haɗawa a abinci na basir, a gefen gado yake. Na fi son ina shiga ɗaki na wanka na kwanta. Idan na shiga ɗakin yanzu zan iya kwanci bacci ya ɗauke ni." Kafin ta haɗo masa abincin, sashen shi ta soma shiga, ta samu Suleiman a sashen Bashir ɗin ya dage yana shafa bota a jikinsa. Dariya ta zo mata, ta ce masa, "Malam Suleiman, ai ba man shafawa ba ne wannan." Sai ku ce, "Ikon Allah, shi yasa na ji jikina yana ta maiko." Ta ce masa, "Ai warakar wanda bai sani ba ya yi tambaya, ka riƙa yin abu da ka zo mu je na nuna maka komai." Ba musu ya biyo ni muka shiga ɗakin da yayi Bashir ya bashi kusa da ɗakinsa. Shi ma an ƙawata shi da kayan alatu, kana gani ka san yayi Bashir yana ji da shi, komai an ajiye masa, kayan sawa ma haka aka jera masa sababbi manya da ƙananu, kayan tsaf-tsaf haka ga kayan ciye-ciye, amma ƙauyanci ya sa bai iya amfani da su ba. Yaya Bashir da zai tsaya koya masa ba.